Ya sunanka?
Sunana Hamza.
Me yasa ka shiga jikin Fatima?
Ce ta aiko mu.
Ka buɗe baki yadda nake magana, me a cikin bakinka?
Ba komai.
Shekarar ka nawa a jikinta?
Shekara ta 10.
10. To da me da me kake sata? Me aka turo ka kai mata?
Ta ce mu dinga ɗiban jini a jikinta. Kuma mu dinga sa ta faɗa da mutane.
Ku ɗibi jininta ku kai ina?
Baƙin jini.
Baƙin jini. To in kun ɗibi jinin nata ina kuke kaiwa?
Saman goron dutse.
Kuke kai jinin?
Mm.
To da kuke haɗa ta faɗa a makaranta ko a gida?
Ko ma a ina ne.
To baƙin jinin kuma fa gurin wa kuke sata, abokanta ko masu neman aure?
Gurin masu neman aurenta.
In an sa auren sai a fasa.
Har saura sati 2 aure an fasa.
Ta ina kake shiga jikinta?
Idan tana kwance.
Ma'ana ta ina kake shiga? Alaikum salam.
Ta kanta.
To ina zuwa. Ki ce na yi baki ina zuwa. Ta ina kake shiga jikinta?
Ta kanta.
A ina kake zama in ka shiga jikin nata?
Akwai ina ma ina zama.
Ta ina kake ɗiban mata jini?
Ta ƙasanta.
Sai tana al'ada ko koyaushe?
Eh, idan tana al'ada muna ɗiban mata. Idan ba ta yi ma kuma haka. Amma sai idan tana yi muka fi ɗiba.
Ku nawa aka turo?
Mu biyar ne.
Dukkan ku ne masu ɗiban jinin?
Kowa ma yana ɗiba.
Ina wanda muka yi magana shi ɗazu, ya tafi ko bai tafi ba?
Ya tafi.
Ya ɗebe ajiyar da ya mata ko bai ɗebe ba?
Ya ɗebe.
Ina da ina kuka yi mata ajiya a jikinta?
Ba inda ba mu yi mata ba.
Ba inda ba ku yi mata ba?
Mm.
Yanzu haka shekarar ta nawa a duniya?
Shekarar ta 20.
Amma tsakanin shekara 10 da kuka yi mata wannan abun?
Ba mu ba ne ba muka fara zuwa.
Su waye suka fara zuwa?
Tun tana yarinya ta fara tura mata su. Su wa'innan ba mu san inda suke ba, amma su ma suna zuwa.
To su me take me ta tura su su yi mata?
Tura su tai kawai su daina barin ta zama a gida.
Amma ka san wanda ya tafi ya ce mun saboda ta bar gidanta ne ta tura mata aljanu ko?
Eh.
Kai kuma yanzu ka ce tun tana ƙarama.
Tun tana ƙarama.
To ban gane ba.
Tun tana ƙarama.
To
Ta tura musu waje.
Shekarar ta nawa yanzu da barin gurin nata?
Shekarar ta 7.
Amma ka ce shekarar ku 10 a jikinta.
Eh.
Ai ni matsala ta da ku ƙarya shine abin da bana so.
Ba ƙarya ne maka ba.
To ya aka yi tun tana gurin nata take tura mata aljanu?
Eh.
Ita ina take samun ku tana tura ku jikin mutane?
A goron dutse.
Da kanta take zuwa ta samu aljanu?
Mm.
Aikin ba da magani take ko me?
Eh.
Ban gane eh ba.
Aiki ba da magani take.
Dama tana tura ku jikin mutane.
Eh.
Me addininka?
Musulunci.
A cikin musulunci akwai shan jini dama?
Mm-mm.
Shi ɗayan ya gaya min gaskiya, ya gayan shi ba musulmi ba ne ba, ne mai nasiha ya tafiyarsa. Ka gayan gaskiya in ka san kai ba musulmi ba ne ba, wani abu zan maka.
Ni musulmi ne.
Kai musulmi ne. To amma me yasa ka zaɓi ka dinga tura ka jikin mutane haka har da shan jini kuma?
Kuɗi take ba mu da duk abin da muka nema a gurinta.
Duka abin da kuka nema? Duka fa ka ce. Kana da mata? Baka da ita? Baka so ka yi aure?
Ta ɗaura mana aure da yarinya.
Wace yarinya?
Ita Fatima.
Kai baka san abin da yasa Allah ya halicce ka ba?
Na sani.
Saboda me Allah ya halicce ka?
Saboda mu bauta masa.
Yanzu kai kana bauta wa Allah? Magana za ka yi ba girgiza kai.
A'a.
Ita ka mayar Allahnka kenan ko?
Eh.
Yanzu ita ce Allahnka? Baka ban amsa ba.
Eh.
Yanzu in Allah ya yi nufin kai ka wuta za ta hana?
Haka ta ce mana.
Haka ta ce maka in Allah zai kai ka jahannama za ta hana a kai ka?
Eh.
To ka yadda?
Eh.
To yanzu ni abin da zan yi maka za ta iya zuwa ta hana?
A'a, ina zuwa. Yanzu abin da zan ma za ta iya hanawa.
Za dai ta turo masu ƙwata ta ce.
To yanzu in maka ta turo a ƙwace ka.
Mm.
Magana za ka yi.
A'a.
Ba ka yarda za ta iya ƙwatar ka a hannuna ba?
Mm.
Ba za ka yi magana ba?
Eh.
Za ta iya ƙwatar ka a hannuna ko ba za ta iya ba?
Ba za ta iya ba.
Amma kuma ka ce za ta hana a kai ka jahannama.
Haka ta ce mana.
Shi ne na ce ma ka yadda ko baka yadda ba?
Ban yadda ba.
To yaudarar kanka kake kenan ko? Baka ban amsa ba.
Haka ne.
Kai da ita duk bayan Allah ne, amma kuma kai da za ta iya ƙwatar ka a hannun Ubangiji ta gaya ma haka kuma ka yadda. Kai kake yaudara, baka da hankali kenan ko? Ba za ka ban amsa ba? Magana za ka yi.
A'a.
To in ba mahaukaci ne kai ba, ya za a yi wani mutum ya ce zai iya ƙwatar ka a hannun Allah kuma ka yadda? Allah ya halicci mutane da aljanu ne don su bauta masa, ka fahimta ko? Ka daina yaudarar kanka kana yi wa wata mata aiki da sunan za ta hana maka azabar lahira. Ko azabar duniya bata isa ta iya hana maka ba. Yanzu wancan har muka gama abin da muka sallame shi ta turo an ƙwace shi. Ku ba ku san na kama shi ba?
Mun sani.
Me yasa ba ku ƙwace shi ba to?
Saboda ka fi ƙarfinmu.
To yanzu kai da ba ga ka ba ko riƙe ka nan yanzu da me na riƙe ka? Baka ban amsa ba.
Ba komai.
To amma ya aka yi har yanzu ba su zo sun ƙwace ka ba kuma kai da za su ƙwace ka a lahira?
Ni ma ban sani.
Ita uwarta ta mutu ko bata mutu ba?
Ta mutu.
Ta dawo da ita? Yanzu abin da ake mata a lahira za ta iya zuwa ta sa ko ta hana?
Ni ma ban sani ba.
Kai jahili ne baka makaranta kenan ko? Magana za ka yi.
Eh.
Tunda aka halicce ka kai baka taɓa zuwa makaranta ba?
Eh.
Baka zuwa gaban malamai? Ita yarinyar in za ta makaranta baka binta?
Akwai wanda yake hana ta zuwa.
Ma'ana in ta za ta je kai baka binta makaranta?
Ina binta.
Baka ji ana wa'azi a makaranta?
A lokacin nake tafiya idan ta ci nasarar shiga makaranta.
To abin da zan gaya maka gaskiya shine Allah ya halicci mutane da aljanu ne don su bauta masa. Allah ya fi ƙarfin kowa, ba wanda zai iya ƙwatar ka a gaban Ubangiji. Sanda Allah zai tarfa ka a lahira ya magana da kai da shi babu wanda ya san abin da ake. Kuma a gaban kowa in Allah ya ce a kama ka a kai ka wuta babu wanda zai iya hanawa. Ka daina bin wata mata da sunan za ta baka wani abu na moriyar duniya. Kai ma in ka je ka nema Allah zai baka. Dukkaninmu bayan Allah ne, kowa ke neman arziki ya je nema a wajen Allah. Abin da kuke mugunta ne da zalunci kuma Allah baya so. Mai mugunta da zalunci tun a duniya Allah yake fara nuna wa rayuwarsa ƙasƙanci. Saboda haka ka bauta wa Allah ka daina bin wata mata. Ba abin da za ta iya hana maka, ita ma ba dukan burikanta na duniya take samu ba. Shawarar da nake baka gara ka haƙura ka bauta wa Allah ka daina binta. Ka ji abin da na gaya ma ko? Ka ji abin da na gaya ma ko? To yanzu ni so nake yi ka bar jikin Fatima kuma kada ka sake dawowa jikinta.
Shi kuma auren da aka mana.
Ka san yadda ake aure a musulunci? Magana za ka yi. Ba za ka buɗe baki ba?
A'a.
Ba ka san yadda ake aure a musulunci ba?
Eh.
To abin da aka yi muku ba aure ba ne ba. Saboda haka kada ka ƙara min magana wannan auren. Ba za ka yi magana ba?
To.
Ka ce ba ka san yadda ake aure a musulunci ba kuma ka ce kai musulmi ne ko?
Mm.
Kuma ita musulma ce ko?
Mm.
In za ku yi aure wane tsari za a yi?
Sai an sa shi.
Na musulunci ko?
Mm.
To saboda haka ba aure ba ne ba, zina kake yi da 'yan mutane. Ka ji abin da na gaya ma ko?
Mm.
Saboda haka babu wannan magana ba ita. Na tashe ta. Kar na ƙara jin ka yi wannan maganar. Ka ji abin da na gaya ma. To ka zaɓi ka bar jikinta don Allah ko kuma ka fi so ka sha wahala ko ka fi so ka mutu a kanta?
Zan bari.
To ka yi wa Allah alƙawari cewa ka bar jikin Fatima.
In Allah ya yarda.
Kai, ai Allah ma ya yarda. Shi ne ma ya tsara dole ka bar jikinta tunda ba shi ya haɗa ko tare aka halicce ku. Baka ban amsa ba.
Mm.
Ai Allah ya yarda ka bar jikinta. Kawai so nake yi ka ce ka bar jikinta.
Na bar jikinta.
Ka ce kai Hamza.
Ni Hamza na bar jikinta.
Ka faɗi abin da zan faɗa. Ka ce kai Hamza.
Ni Hamza.
Ka yi wa Allah alƙawari.
Na yi mai alƙawari.
Yadda na faɗa za ka faɗa. Ka ce ka yi wa Allah alƙawari.
Na yi wa Allah alƙawari.
Ka bar jikin Fatima.
Na bar jikin Fatima.
Ba za ka kuma zuwa jikinta ba.
Ba zan kuma zuwa jikinta ba.
Ko raɓarta.
Ko raɓarta.
Ko yi mata ture.
Ko yi mata ture.
Ko ban mata cuta.
Ko ban mata cuta.
In ka ƙara yin ɗaya a ciki.
Idan na ƙara yin ɗaya a ciki.
Fushin Allah ya tabbata a kanka.
Fushin Allah ya tabbata a kai.
Da azabarsa.
Da azabarsa.
Ka san abin da ka faɗa mala'ikun Allah sun rubuta ko?
Mm.
Magana za ka yi.
Eh.
Ka san abin da muke yanzu Allah na kallon mu yana sauraron mu ko?
Eh.
Kuma ka san zai tambaye ka a lahira ko?
Eh.
Ka ji tsoron Allah, alƙawarin da ka yi wa Ubangiji kada ka karya shi. Ka ji abin da na gaya ma. Ta ina za ka fita daga jikinta?
Ta baki.
Ka rarraba kanka ka fita ta gaɓoɓin jikinta. Yanzu bayan kai sai su waye?
Ba sa nan.
Su waye da wane ne?
Ba tare muke zama ba.
Ai tambaye ka ne, ce ma ne suwa da. To ka rarraba kanka ka fita ta gaɓoɓin jikinta. Allah ya da ma za mu nemo su ko ina suke.
Mm.
To bismillah.